العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم كمر كلهم الله سبحانه وتعالى ya sake dawo da mu wannan rana ta Lahadi, 1 ga watan Rabi'ul Awwal 1447, wace ta yi daidai da 24 ga watan Agustus shekara ta 2025. Muna nan a cikin yardan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi Al'aqidatul Wasitiyya, wato littafin da yake karantar da mu sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Malamin da ya rubuta wannan littafi shine Sheikhul Islam Ahmad bin Abdul Halim bin Abdul Salam bin Taimiyya a Sheikhul Harrani rahimahullah. Kana wannan karatu yana zuwa ma masu saurare ne daga gidauniyar Nana Fatima Umar, wacce ke lamba 13-14 layin Kudaru NDC, unguwar Kaji, ƙaramar hukumar Igabi a cikin jihar Kaduna ta Najeriya. Satin da ya wuce mun kwana akan darasi na 7, shafi na 3 a cikin masu matani, wato inda malam ya mana bayanin cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya fi kowa sanin kansa kuma ya fi wani sanin kansa, sannan kuma shi ne ya fi kowa kyakkyawan zance kuma ya fi kowa gaskiyan magana, domin ya yabi kansa subhanahu wa ta'ala: wa man asdaqu min Allahi haditha wa man asdaqu min Allahi qila. Ba wanda ya kai Allah subhanahu wa ta'ala gaskiyar magana, ba kuma wanda ya kai shi gaskiyan zance. To yau insha Allahu za mu tashi a shafi na 4, darasi na 8 a cikin matani. Za mu karanta matanin, sannan sai mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya insha Allahu mu yi bayanin da malamai suka yi a kai. Sai malam ya ce: thumma rusuluhu sadiquna musaddaqun. An ga wurin ko? Bi khilafi alladhina yaquluna alayhi ma la ya'lamun. ولهذا قال: سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما لن يتي ثم رسله صادقون، أنا تشوى مصدوقون، أنا تشوى مصدقون، domin nuska ce guda biyu, amma wacce take gabanmu sadiquna musaddaqun. Za mu yi bayanin kowane fiska insha Allahu, me ake nufi da masduqun, me ake nufi da musaddaqun. Sannan manzannin Allah subhanahu wa ta'ala sadiqun, masu gaskiya ne, sannan musaddaqun kuma ababen da za a gaskata ne, saboda ba za su yi ƙarya ba. Dama daga sifofin wato annabawa, dole ne annabin da Allah subhanahu wa ta'ala wanda zai annabin da Allah subhanahu wa ta'ala zai aiko ya kasance zai isar da saƙon, saboda Allah subhanahu wa ta'ala na cewa: ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Sannan kuma dole ya kasance annabin da Allah subhanahu wa ta'ala zai aiko yana da amana. Wa ma kana li nabiyyin an yaghul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Sannan kuma dole ya kasance annabin da Allah subhanahu wa ta'ala zai aiko ya kasance mai gaskiya ne.
A don haka sadiqun, su annabawan nan masu gaskiya ne, musaddaqun, abubuwan da ya zama na dole a wuyanmu, ni da kai da shi da ita, dole mu gasgata su, saboda duk abin da za su faɗa daga Allah ne subhanahu wa ta'ala kai tsaye. Allah subhanahu wa ta'ala na cewa wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa. Ba wani annabin da Allah subhanahu wa ta'ala zai aiko wanda zai zo ya gaya wa mutane son zuciyarsa. Ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwwa thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Duk annabin da Allah subhanahu wa ta'ala aiko zai faɗi saƙo ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, liya'lama an qad ablaghu risalati rabbihim wa ahata bima ladayhi wa ahsa kulla shay'in adada. A don haka masu gaskiya ne. Abinda ake nufi da as-sidqu kuma mutabaqatul kalam li muqtada al-hal, wato ita ce maganar da mutum zai faɗa ta yi daidai da abin da ya faru. To kaga duk annabin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko, duk abin da zai ba da labari dangane da Allah subhanahu wata'ala, idan ka bibiyi abin zaka same shi haka ne. A don haka shi sa idan da ba Yahude misali zai ce mana kaza, ko Kirista ya ce mana kaza, ya jingina zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ba za mu gasgata wannan ba har sai mun bincika, sai mun bi abin. Idan ya zama na cewa shari'ar mu ta tabbatar, to shikenan mu ma sai mu amsa. Idan shari'ar mu ta kore, mu ma sai mu kore. In shari'ar mu bata tabbatar ba, bata kore ba, to mu ma sai mu yi tsaye, ba za mu amsa ba, sannan kuma ba za mu kore ba. Malam ya ce manzannin nan masu gaskiya ne kuma ababen da za a gasgata ne. Ba laifi mu faɗi nuska ɗaya a wurinmu musaddaqun, sannan kuma ana karantawa masduqun. Akwai bambanci. In ka ce masduqun ala zni maf'ulun, wato su mutane ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala shi da kanshi ya gasgata su. Shahidallahu annahu la ilaha illahu wal mala'ikatu wa ulul ilm qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al-azizul Hakim. Shi da kanshi ya gasgata su. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq, ya gasgata su. Sannan in ka ce musaddaqun, mu ya zama dole mu gasgata su saboda bayanan da za mu yi nan gaba. Muna fahimta malamai? Gaskiyan nan tasu Allah subhanahu wa ta'ala yana gasgata su ko dai da magana ko kuma da aiki. Ta fuskoki guda biyu Allah subhanahu wa ta'ala yake gasgata su, ko dai ya gasgata su da magana ko kuma ya gasgata su da aiki. Ta magana ita ce lakinillahu yashhadu bima anzala ilaik anzalahu bi ilmi wal mala'ikatu yashhadun. Allah subhanahu wa ta'ala ya gasgata su da magana. Sannan can ka koma Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Mun sha bayani akan dalilin da yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya maida wa da Suhailu ibn Amr martani da wannan aya ta ƙarshe a cikin Suratul Fath. Saboda lokacin da aka zo za a yi sulhul Hudaybiyya, Suhailu ibn Amr radiyallahu anhu shine yake wakiltan Qurayshawa. Sai ya zo yana kama gemun Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda tabi'ar Larabawa idan kana girmama mutum sai ka dinga kama gemunsa. Sai ya ce to a rubuta takardar sulhu. Annabi sallallahu sai ya ce to ku rubuta hadha ma salaha alaihi Muhammadur Rasulullah. Ku ce wannan shine abin da Annabi Muhammad Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi sulhu tsakaninsa da Qurayshawa. Sai Suhailu ya ce da shi, a to in kunna na'lamu annaka nabiyullahi fa ala ma qatalnak. In mun san kai annabin Allah ne da gaske, to ya za a yi mu yaƙe ka? Ai abin da muke faɗa da shi kenan kuma. Ya za ka tabbatar da abin da ba mu yarda da shi ba? Ka rubuta mana sunanka da na iyayenka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to shikenan, Aliyu ka goge radiyallahu an, ka rubuta hadha ma salaha alaihi Muhammad ibn Abdullah.
Ba shi kuke so ba? To ka rubuta wannan shine abin da Muhammad dan Abdullahi ya sulhu tsakaninsa da Qurayshawa. To sai aya ta maida ma da Suhailu martani, Muhammadun Rasulullah, annabin nan da ku ba ku yadda da annabcin shi ba, to shi manzo yake a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya gasgata su da magana, sannan kuma ya gasgata su da aiki. Menene gasgatawar da aiki? Wato ainihin ayyukan nan sun kasu gida guda biyu: akwai aiki na shari'a, akwai aiki na halitta. Aiki na shari'a wato shine kaman umarni. Misali, wa yas'alunaka 'anir ruh qul ruhu min amri rabb. Kaga umarni ne, mutane suna tambayan ka game da ruhi, to ka ce masu. To wane ne ya umarce shi ya ce masu? Allah subhanahu ta'ala. Kaga ya gasgata shi da umarni na magana. Haka in ka koma wurare daban-daban, yas'alunaka 'anil shahril harami qitalin fi, sai aka ce qul qitalun fihi kabir. Yas'alunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas. Wa yas'alunaka madha yunfiqun qul al'afw. Wa yas'alunaka 'anil yatama qul islahun lahum khair. Da yawa. Yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa. Duwa yake bashi wannan umarni? Kaga ya gasgata su da magana subhanahu ta'ala. Amma ni da kai ba mu da wannan matsayin. In an tambaye ni abin da na sani in ba da ansa, in ban sani ba bana ma jiran wani, dan ba ta inda zan samu labari. Kaga ya gasgata su da magana. Muna fahimta? Kaman kuma yadda ya gasgata su da ainihin aiki. Aiki shine misali kaman mu'jiza. Duk annabin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko, to ya karfafe shi da aiki, shine mu'jiza. Kaman Annabi Salih: وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. An bashi ainihin taguwa. Idin ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fakadhabuhu fa'aqaruha. Duk annabin da Allah ya aiko zai bashi ainihin mu'jiza. Ya karfafe su da ainihin aiki kamar yadda ya karfafe su da magana. A don haka annabawan nan shine malam ya ce su wato mutane ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya gasgata su, mu kuma ya zama dole a wuyanmu mu ma mu gasgata su, saboda abubuwan da suka zo da shi wani mutum ordinarily haka kawai a sake ba zai iya zuwa da wannan abu ba. Sai malam ya ce bi khilafin ladhina yaquluna alaihi ma la ya'lamun, saɓanin waɗanda suke faɗin akan Allah subhanahu wa ta'ala abin da ba sani ba. A taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, shin za ku faɗi abin da ba ku sani ba ne game da Allah subhanahu wa ta'ala? Mala ce to waɗannan su ne 'yan bidi'a. Su kuma sun kasu gida guda biyu: ko dai su kore abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da kansa, ko kuma a'a su canza ma'anar abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da kansa. Misali, kaman Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da kansa fiska, sai wani ya kore ce maka a'a, ba fuska ake nufi ba, abin da ake nufi da shi zati. Ya tabbatar da kansa hannu, sai wani ce maka a'a, ba fa hannu ake nufi ba, abin da ake nufi ƙarfi. Ana fahimta? To dukka waɗannan abubuwa faɗi ne akan Allah subhanahu wa ta'ala saɓanin abin da shi ya tabbatar wa da kansa. A don haka sai mala ya ce wa lihadha qal, a don haka subhanahu wa ta'ala ya ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Tsarki ya tabbata ga mahaliccinka subhanahu wa ta'ala, wato ma'abucin ɗaukaka da girma dangane da abin da suke siffanta shi da shi, suna jingina ɗa zuwa gare shi. Badi'us samawati wal ard anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahiba wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna min wa tanshaqqu al-ard wa takhiru al-jibalu hadda. Sun ɗauki ɗa sun jingina zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qalat al-yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah.
Kaga sun jingina ɗa zuwa ga Allah. To sai subhanahu ta'ala ya tsarkake kansa dangane da irin waɗannan abubuwa da suke jingina ma Allah subhanahu ta'ala, suke siffanta shi da shi. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu waladan subhana bal ibadun mukramun. Su mala'ikun nan wato bayi ne na Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya girmama su, ya ɗaukake su. Am ittakhadha mimma yakhluqu banatin wa asfakum bil banin? Shin kuna jingina masa astafal banati alal bani? Malakum kaifa tahkumun? Shin ku kun ɗauki 'ya'ya maza kun jingina mata zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala? Aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin? Sannan kuma rasa wanda za ku jingina ga Allah sai 'ya'ya mata, waɗanda su kawai an yi su ne don kwalisa da ado. In kuma magana ta zo ta kare hujja ko su kare kansu ba za su iya ba, sai ku ɗauke su ku ce su ne 'ya'yan Allah subhanahu ta'ala. A don haka sai malai ce Allah subhanahu ta'ala sai ya tsarkake kansa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Tsarki ya tabbata ga mahaliccinka, ma'abucin ɗaukaka da buwaya daga abin da suke siffanta shi da shi. Wa salamun alal mursalin. Sannan aminci da tsira ya tabbata ko kuma ya tabbata ga manzannin da Allah subhanahu wa ta'ala aiko. Kaga da tasbihi da tahmidi, hamdala kenan, wato suna da girman matsayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sai ya tabbata a cikin hadisi, kalmomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so bayan karatun Ƙur'ani su ne guda hudun nan: subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala yana son kalmomin nan fiye da komai bayan karatun Alƙur'ani. Shi yasa in ka koma can yana cewa innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzul, ba nan ba, innal ladhina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al anharu fi jannatin na'im da'awahum fiha subhanaka allahum. Yan aljanna in sun shiga aljanna faɗi suna tsarkake Allah, subhanallah wa tahiyyatuhum fiha. Kaga ya hada guda biyu, ya ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, sannan ce wa salamun alal mursalin. Shi yasa zaka ga annabawan in ka koma wata sura, salamun ala nuhin fil alamin, ana fahimta, salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun, salamun ala Ilyasin. Bayan duk da ya ambace su ɗai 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 ɗai, to a ƙarshen suran sai ce wa salamun alal mursalin. Ba ma sai na ambace su ɗai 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 ba, a'a, aminci ya tabbata ga waɗannan manzanni waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko. Dangane da abin da ake jingina musu na ƙarya da ƙage, saboda ai su ma sun yi fama. Za ka ga tuhumce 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 tuhumce. Misali wani ka ji an ce masa ai to ai kai mutum ne, ya ba za a aiko mala'ika ba? Wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Wani kuma a ce a'a, in huwa illa yuridu an yatafaddala alaikum walau sha Allahu la anzala mala'ikatan ma sami'na bihadha fi aba'ina al-awwalin. Ai mutum ne wanda ke girma yake nema. Aji'tana litalfitana amma wajadna alaihi aba'ana wa takuna lakum al-kibriya'u fil ard wa ma nahnu lakum bimu'minin. Ai so kuke kuna girma kuke nema kawai. Anu'minu li basharaini mislina wa qaumuhuma lana abidu. Wani zubin kuma a ce to ai kai yanzu anu'minu laka wattaba'aka al-arzalun, ai waɗanda muka ga suna binka mutane ne kaskantattu, ƙananan mutane. Ya ba mu ganin masu kuɗi da abin nan kwarjini da kamala, sai ƙananan mutane kai waɗanda yake ba ma su iya haɗa abin da za su ci, su suke binka. Kama annabi no, in ka duba tuhumce tuhumcen nan gaba ɗaya, to dukkanin annabawan nan ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablik. Shi yasa subhanahu ta'ala ya dunkule su gaba ɗaya ce wa salamun alal mursalin, aminci ya tabbata ga waɗannan manzanni. Ka duba girman tasbih, subhanallah, da kuma tahmidi walhamdulillah. Allah subhanahu ta'ala ya cika sa sura guda biyu a cikin Alkur'ani da irin waɗannan. Misali in ka koma can cikin ƙarshen waqi'a yana cewa wa amma in kana min al-mukaththibin ad-dallin fa nuzulun min hamim wa tasliyatu jahim inna hadha lahu haqqul yaqin fasabbih bismi rabbikal azim. Kaga ya ce ayi tasbih.
Ana fahimta? Sannan ka koma can, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin wa innahu latadhkiratun lil muttaqin wa inna lana'lamu anna minkum mukaththibin wa innahu lahasratun 'ala al-kafirin wa innahu lahaqqul yaqin fasabbih bismi rabbikal azim. Saboda girman tasbih. To kuma haka tahmidin alhamdulillah, alhamdulillah, akwai suraye kuma surori da ya cike da su. Misali yana cewa wa taral mala'ikata hafina min hawli al'arsh yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqq wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Nan ma sai ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, sai ce walhamdulillahi rabbil alamin. Tsarki da yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu ta'ala. Kar ku manta ya buɗe wasu surori guda biyar da su mun yi bayanin su a wani lokaci a can baya. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun, alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja, alhamdulillahi alladhi lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard wa lahu alhamdu fil akhirah wa huwa al-hakimul khabir, alhamdulillahi fatir as-samawati wal ard ja'il al-mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha inna Allah ala kulli shay'in qadir. To kamar yadda ya buɗe da surori a can, to kuma sai ya ƙarashe wasu surorin da su. Wani zubin kuma ka ji ya yabi kansa, faqati adabirul qaumil ladina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. An yi galaba, an niƙaƙe, an narke waɗanda suka yi zalunci. Don haka godiya da dukkan yabo sun tabbata ga Allah subhanahu ta'ala. A don haka sai mala ya ce annabawan nan Allah subhanahu ta'ala ya tsarkake su, sannan kuma sai ya ce wato dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. To ka duba cikin karatun mu ci gaba, sai mala ce fasabbaha nafsahu. An ga wurin ko? Subhanahu wa ta'ala sai ya tsarkake kansa amma wasafahu bihi al-mukhalifuna lirrusul, ya tsarkake kansa dangane da abin da waɗanda suka saba ma manzanni suka siffanta shi da shi. Waɗanda suka saba ma manzanni sun ce Allah subhanahu ta'ala iyadan billah yana da ɗa. Ana fahimta? Manzannin nan kuma ba haka suka karantar da su ba. To amma suna faɗin wannan magana don su musguna ma manzannin. To Allah subhanahu ta'ala sai ya tsarkake kansa daga barin abin da waɗannan masu saɓani suka jingina zuwa gare shi. Domin duk wata sifa ta kamala, duk wata sifa ta kamala ana jingina ta ga Allah subhanahu ta'ala kai tsaye. Sannan duk wata sifa ta tawaya ko ta naƙasu ko ta gajiyawa ko ta kasawa ana kore ta daga barin Allah subhanahu wa ta'ala kai tsaye. Sannan kuma akwai sifa wacce ana iya jingina ta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ta kamala ce, amma tare da ƙaidi da togaci. Misali sifa ta kamala, za ka ce Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukaki ne, mabuwayi ne, ana fahimta, mai haƙuri ne, mai tausayi ne, mai jin ƙai ne, mai gafara ne. Sifa ce ta kamala. Duk kuma abin da ya shafi kasawa da gajiyawa ba a jinginawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga ni kana iya cewa misali abin nan wane ɗan gurgu ne, misali wane makaho ne, misali wane talaka ne, sifa ce ta gajiyawa. Amma duk siffa ta kasawa ba a jingina ta zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Sannan akwai sifa, in ji malamai, ta kamala, ana jingina ta zuwa ga Allah subhanahu ta'ala amma tare da ƙaidi da togacewa. Misali kamar almakro da khida'u, misali makirci da khida'u yaudara, misali yukhadi'una Allah wallazina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun, da kuma al-istihza, izgilanci. Dukka waɗannan sifofi ne idan za a jingina su zuwa ga Allah subhanahu ta'ala to sukan zo da ƙaidi. Me ma'anan ƙaidin? Ya zama na cewa kamar Allah subhanahu ta'ala yana maida ma da masu irin wannan sifofin sifofinsu. Shi malaman balaga ke cewa muqabala ko mushakala. Ma'ana innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa mai khadi'uhum. Lalle munafiqai suna yaudaran Allah, To amma in ka tashi kai, ba za ka ce yana yaudaran su ba. Dan idan ni da kai in ka ce kai ai wane mayaudari ne, sifa ce ta kamala ko ta tawaya? Ta tawaya. Sai ka ce yana maida masu da yaudaran su ko ha'incinsu. Ana fahimta? Haka makirci, wa yamkuruna wa yamkurullah wa makaru wa makar, sun yi makirci, Allah ya maida masu. Ba za ka ce a shi ma ya yi makircin ba. Ana fahimta? Haka kuma abin nan wa ma menene, Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Ba za ka ce a Allah ya maida musu da isgilancin su. Don haka sifofin guda uku ne. Akwai ta kamala saki babu kaidi, wannan za a jingina ta zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Akwai ta naƙasu, ba za a jingina ta ga Allah ba. Akwai kuma ta kamala, amma ba a jingina ta sai da kaidi. Wani ya yi wani abu, subhanahu ta'ala ya maida masa da abinsa. Ka duba bambanci tsakanin khida'u da khiyana. Ai kaga a nan ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, amma a can sai ce wa in yuridu khiyanataka faqad khanu Allah min qabl. Sai ce me? Fa bai ce fa khanahum ba, saboda akwai bambanci tsakanin wancan khada'a da khana. Bai ce fa, sai ce fa amkana minhum, saboda sifa ce ta tawaya, ta kasawa, ta naƙasu. Muna fahimta? Don haka sai malam ya ce fasabbaha nafsahu amma wasafahu bihi al-mukhalifuna lirrusul. Subhanahu ta'ala sai ya tsarkake kansa daga barin abin da waɗanda suka saba ma manzanni suka siffanta shi da shi subhanahu wa ta'ala. Wa sallama alal mursalin, sannan sai wa manzanni sallama, wato ya musu addu'a, ya roƙa musu aminci subhanahu wa ta'ala. Ana fahimta? Mai yasa? Malaci li salamati ma qaluhu minan naqsi wal aib, saboda kubutan abin da suka faɗa na daga tawaya da kuma aibi. Duk abin da wani manzo ya zo da shi, babu aibi a cikinsa, babu kasawa, babu tawaya, saboda ya samu wannan saƙon ne kai tsaye daga Allah subhanahu wa ta'ala. To in ka ce misali Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar wa da kansa wasu sifofi, misali sifa ta kamala kai tsaye mun ce za a jingina ga Allah subhanahu wa ta'ala, sifa ta kasawa za mu kore ga Allah subhanahu wa ta'ala. To ya za a yi mu gane wane irin hanyoyi ne za mu bi mu san sifofin Allah subhanahu wa ta'ala? Malamai suka ce akwai hanyoyi kaɗan daga ciki, wato shine sunan kansa ya nuna sifa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Misali kamar as-sam'u, ji. In ka ce as-sam'u ji, to sifan Allah menene kenan? Sami'u, mai ji. In ka ce albasaru, gani, kenan sifansa menene? Basiru. Ana fahimta? Mai gani ne. In ka ce alqudratu, iko, kenan sifansa mai qadir ko qadiru, mai iko ne. In ka ce al'irada, nufi, kenan sifansa menene? Murid, mai nufi ne. In ka ce alfi'lu, aiki, kenan sifansa menene? Fa'alun, mai aiki ne. Fa'alun lima yurid, ba wanda ya isa ya sha makance shi akan abin da ya nufi subhanahu ta'ala. Hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu da ake gane sifar Allah subhanahu ta'ala, an yarida nassun, ya zanto wani nassu ya zo, subhanahu ta'ala ya siffanta kan shi da siffan koko annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya siffanta shi da wannan sifa. Misali kaman daidaituwa akan al'arshi. Irin waɗannan ayoyin kusan guda bakwai na cikin Alƙur'ani: inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma stawa 'ala al-arsh. Ana fahimta? Ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa. Su kusan guda bakwai ne. To annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya tabbatar mana da cewa subhanahu wa ta'ala yana sama. Domin wani mutum ya zo, kamar yadda ya zo a cikin riwaya cikin sahih da sunan, yana so ya yanta baiwa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ta, aina rabbuki, ina mahaliccinki subhanahu ta'ala? Kurma ce. Sai ta nuna sama. Annabi alaihi salatu wasalam sai ce atiqha fa innaha mu'mina, yantata mu'mina ce.
To kaga tunda nassi ya zo ya tabbatar da cewa Allah subhanahu ta'ala yana sama, to ni ba ni da wani ja, sai in faɗi abin da ya faɗa tunda ban fi shi sani ba. Kuma ga tarin ayoyi, ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilai, mala'iku suna hawa zuwa wurinsa, ilaihi yas'adul kalimu tayyib, kyawawan kalmomi wurinsa suke hawa. Annabi sallan da ya mi'raji ina ya tafi? Ya tafi sama. Wurin wa ya tafi? Daga ina ya anso sallah? To duk waɗannan nasoshi ne waɗanda tunda sun tabbata haka, to in fa ba jidali nake so ba da shiga wani yanayi, to sai in tabbatar wa da Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya tabbatar wa da kansa. Amma wani abu nake so misali na jayayya da na rashin dalili, to sai ka shiga. To a haka ne kuma zaka ga an zo ana faɗin wasu abubuwa daban-daban, har ma a ƙare ka ji an ce wani mutum gashi ana ganin sallam ƙarara kai, har ma wani na taɓa baku labari, mun yi karatu da wani ya rasu a bayanan jama'a sai ce maka shi yana ganin Allah, ya ma ga Allah jiya. Abu Hanifa kuma ya ce rahmatullahi alai, don mutumin da ya ce ya ga Allah subhanahu ta'ala wannan kafiri ne. To ga Annabi Musa yana daga cikin ulul azm, manyan jigajigan annabawa guda biyar, ya nemi ganin Allah subhanahu ta'ala, abu ya gagara. Rabbi arini anzur ilai qala lan tarani walakin anzur ila jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa. Kai tsaye ya ce ya kai Musa alaihi ba za ka iya gani na ba, amma in ka matsa sai ka gani, bari in baka sharadi, wannan dutsen zan bai haske na zai bayyana, idan dutsen ya tsayu a inda yake bai niƙe ya zama gari ba, za ka iya gani na ya kai Musa, amma in dutsen ya niƙe to ba za ka iya gani na ba a nan duniya. Ana fahimta? Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakka wa kharra Musa. Haske flashing aka yi wa dutsen sai ya zame gari, flashing. Sai Annabi Musa alaihi salatu ya faɗi yanke jiki su ma. To kaga falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaik wa ana awwalul mu'minin. Yana farfadowa ya ce Allah na tuba, tsarki ya tabbata gare ka, ba zan sake tambayan abin da ban sani ba. Na gaya maka ba a halittar ka a nan a yanzu ba a tattale ta don ka kalle ni ba. To ya wani mutum zai ce maka yana ganin Allah, shi kuma bai kai Annabi Musa ba? Annabi Musa ba ana kiran shi kalimullahi ba, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya magana da shi ba? Walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu nadainahu min janibi at-tur al-aymani wa qarrabnahu najiya wa ma kunta bi janibi at-tur idh qadayna ila Musa al-amra ma kunta min ash-shahidin. Ayoyi da yawa. To tunda an yi magana da shi kuma kai ka yadda ni na yadda, amma ya gaza ganin Allah subhanahu wa ta'ala, yaya wani mutum wanda iri na irinka zai ce wa yana ganin Allah kuma hankulan mutane su kama wannan magana? Malamai kuna ko fahimta? A don haka hanya ta biyu kenan, idan nassi ya zo ya tabbatar da cewa subhanahu wa ta'ala ya ce kaza, to Allah yana da magana. Ana fahimta? Amma ya magana take ni ban sani ba. Afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah. Suna jin maganar Allah. Ashe Allah subhanahu yana da magana. Wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Yana da magana, amma ya yake yi, ya take, yaushe yake yi, ni ban sani ba, amma na yadda yana da magana saboda nasu ya tabbatar da wannan. Sai hanya ta uku, ya zama na cewa a ɗauki suna daga cikin aiki, kamar yadda na buga misali. In an ce sami'a ya ji, to sami'un shi mai ji ne. In an ce basura ya gani, to basirun shi mai gani ne. Ana fahimta? In an ce takallama ya yi magana, to shi kenan mutakallimun mai magana ne. Amma dukka waɗannan ka tambaya ya abun yake, wannan ba naka ba ne, kamar da Imamu Malik ya faɗa rahmatullahi alai. Malam ya ci gaba da cewa wato wa huwa subhanahu qad jama'a fi ma wasaf. Allah subhanahu wa ta'ala ya tattara cikin abin da ya siffanta, wa samma bihi nafsa, sannan kuma ya kira kanshi da shi, Baina annafi wal isbat, ya haɗa abubuwa guda biyu, ya kore wa kansa wasu sifofi, ya kuma tabbatar wa da kansa wasu sifofi subhanahu wa ta'ala. Misali, mun faɗa jim kaɗan, mun ce Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar wa da kansa wato duka sifofi na kamala kai tsaye za a jingina ma Allah subhanahu ta'ala. Misali kaman aljalal, al'izza, ayabtaguna indahum al'izza fa inna al'izzata lillahi jami'a. Allah Maɗaukaki ne, mabuwayi ne, mai kamu ne, dukka waɗannan sifofi ne waɗanda yake ya tabbatar wa da kansa subhanahu ta'ala. Sannan akwai sifofin da yake kuma ya kore ma kansa, kaman zalunci. Wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid, man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa alaiha thumma ila rabbikum turja'un. Subhanahu ta'ala ya kore ma kansa zalunci. Inni haramtu adh-dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Kar ku yi zalunci. Innahu la yuhibbu adh-dhalimin. Subhanahu ta'ala bai san azzalimai. Innahu la yuflihu adh-dhalimun. Azzalimai ba su tsira. Saboda zalunci sifa ce ta kasawa, sifa ce kuma ta nakasa. Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar wa da kansa wasu sifofi, sannan kuma ya tabbatar ya kore ma kansa wasu sifofi. Kaman gajiya. Ni ina gajiya, kai ma kana gajiya, ita ma tana gajiya, shi ma yana gajiya. Amma subhanahu ta'ala ya kore wa kansa gajiya. Ana fahimta? Walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin wama massana min lughub. Mun halicci sammai da ƙasa a cikin kwanuka 6. Kasawa da gajiyawa bai riske mu ba, in ji Allah subhanahu ta'ala. Yau ko in ka ɗauki burkila ko rebure maka gini, zai kai wani lokaci ya ce to ya gajiya, yau an gama na yau, sai gobe za a ɗaura. Bacci sifa ce ta gajiyayye. Hamma sifa ce ta kasawa, ta gajiya. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Gangadi bai kama Allah subhanahu wa ta'ala bare a ce yayi bacci, saboda sifa ce ta ƙasashe. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisi, inna Allah ta'ala la yanam wa ma yanbaghi lahu an yanam. Subhanahu ta'ala bai bacci kuma bai kyautu ga Allah ya bacci ba. Ana fahimta? To duk wata sifa ta kasawa, ta gajiyawa, subhanahu ta'ala ya kore wa kansa. Shine malamai suka kiranta as-sifatul manfiyya ko as-sifatu salbiyya. Wanda kuma ya tabbatar za a ce as-sifatul musbata ko as-sifatul mujaba, wato al-ijabiyya wacce ke tabbatatta ce ya tabbatar wa da kansa. Sannan kuma akwai ƙa'ida guda ɗaya. Malamai suka ce duk sifa da ta zo aka tabbatar wa da Allah subhanahu wa ta'ala ita, to kishiyarta korarra ce. Ba ku fahimta ba. Subhanahu wa ta'ala ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Subhanahu wa ta'ala kaɗaitacce ne, rayayye ne kuma tsayayye. To menene kishiyar rayuwa? Mutuwa. Kenan ta koru daga gare shi. Menene kishiyar tsayuwa? Kasawa ko zama, ya koru daga gare shi. An fahimta? Sannan idan ka ce wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid, subhanahu wa ta'ala mahaliccinka bai kasance mai zaluntan bayi ba. In ka ce zalunci, me ya kishiya zalunci? Adalci. Kenan zalunci tunda ya koru daga gare shi, to yanzu adalci ya tabbata gare shi. Ana fahimta? Don haka duk sifa da ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala ta kamala, to kishiyarta ta koru daga gare shi. Misali kama a ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari, wa ma yastawi al-a'ma wal basiru wala adh-dhulumatu wala an-nuru wala adh-dhillu wala al-harur wa ma yastawi al-ahya'u wala al-amwat inna Allah yusmi'u man yasha wa ma anta bimusmi'in man fil qubur. Da mai gani da makaho ba za su zama daidai ba, da zafi da sanyi ba za su zama ɗaya ba, da haske da duhu ba za su zama ɗaya ba. To a cikin mu mutane bil adama, idan mutum ya zama makaho ko kurma ko gurgu, sifa ce ta kamala ko sifa ce ta kasawa da nakasa? Sifa ce ta nakasa. To kaga subhanahu ta'ala wannan sifa ya koru daga gare shi.
Ana fahimta? Saboda sifa ce ta kasawa, sifa ce ta gajiyawa, kuma ba wanda take samu sai iri na irinka. A don haka shi sa malam ya ce idan sifa ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, to kishiyarta takan koru. Misali kama a ce al-Quddus, tsarkakakke, wanda ake tsarkakewa. Me kishiyan abin ga tsarki? Rashin tsarki. To kaga ya koru daga Allah subhanahu ta'ala. An fahimta? To shi sama da yake cewa a nan ya ce wasafa wa samma bihi nafsa subhanahu ta'ala, ya siffanta kansa kuma ya kirayi kansa bainan nafi wal ithbat, tsakanin korewa da kuma tabbatarwa. A don haka sai ce fala udula li ahli sunnati wal jama'a amma ja'a bihi al mursalun. In an ce adala, adala wato yana daga cikin al-adad, lafazi ne wanda yake ana iya amfani da shi a positive da negative, tabbatarwa da korewa. In ka ce adala, ya yi adalci. In ka ce adala, ya yi zalunci ko ya bauɗe. Summa alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Ba wai suna adalci a suna karkacewa, suna bauɗewa. A don haka sai mala ce fala udula, babu karkata ko babu karkacewa, li ahli sunnati wal jama'a, ga ahli sunna wal jama'a, amma ja'a bihi al mursalun, dangane da abin da manzanni suka zo da shi. Duk abin da manzanni suka zo da shi, to ahli sunna ba su karkacewa abin da manzanni suka zo da shi. Ana fahimta? Ai shi ake kiransu Ahlus sunna, saboda ƙoƙarin su ga bayan sallam yayi. Wal jama'a, suna lazimtan jama'a. Saboda malam mun faɗa za mu nanata, duk aikin da bai tattara sifofi guda uku ba, to wannan aiki aiki ne na baban giwa. Ana fahimta? Ka yadda Allah subhanahu ta'ala shi ce a yi aiki, sannan ka yi aikin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yi shi, sannan kuma ka yi aikin don wanda ya ce ka yi aikin. Idan aka samu sharaɗi ɗaya ya kau, to ba ka yi aiki ba mal. Kamar sallar asuba, ka yadda Allah subhanahu wa ta'ala shi ce ka yi sallah, ka yadda, sannan kuma ka zo za ka yi sallan don shi Allah subhanahu wa ta'ala, amma kuma sai baka yadda ya saka ba. Da ka tashi, maimakon ka yi karatu a bayyane, sai ka yi asirce, ko kuma ka yi rako'i guda huɗu a matsayin za ka yi sallar asuba. Kaga ka yadda an sa ka aikin kuma ka yi don wanda ya saka, amma baka yadda ya saka ba, to baka tashi da lada ba. Don haka duk aikin da za ka yi, ba ka da sama da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya yayi, ya ya ce a yi, ko ya aka yi a gabansa, kuma me ya ci? Saboda an ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Amma duk abin da ya saba ma wannan, malam, zaka ta wahala ne. Yaye yaye da karime karime, ka jawo wancan, ka ɗauko wannan, ka shiga wancan tudu, ka faɗa wannan kwazazzabo, to kana wahala da kanka ne. Ai shi sa zaka ga a cikin abubuwa da dama sahabbai radiyallahu anhum ba su zartar da abu sai sun zo sun ce, ya Rasulallahi, gashi gashi gashi, ya za a yi? Ga Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma, akwai mahaifiyarsa Amra bintu Rawah radiyallahu anha. Wata ran mahaifinsa sai ya ɗauki kyautar gona ya bashi. Da yake malama ce, yau inda cikin gidajenmu ne ka ɗauki gona ko gida ko jari ko kadara ka ba wani, to shikenan, ita wannan daɗi take ji, saboda ai yanzu 'ya'yan sun samu fada a wurin baba. Me yasa Allah ya kira mata fitina? Inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fadharu. Saboda in ka tara mata biyu, mata uku, huɗu, kowace ƙoƙari take zama ita ce masmu'a, kalmar ta ce abin ji da biyayya da so, kuma 'ya'yanta su ne na hannun dama. Ana fahimta? Sai kaɗan, ba za mu yi jam'i mu ce gaba ɗaya ba, sai kaɗan akan samu qalilun mahum ko qalilun min ibadiy shakur, mu zan mun yi adalci.
Amma 99.9% in ka tara, kullun yunkurinsu ya za a yi wata bata ƙi ma ka dinga goya ta ba kullum. In za ka fita ka goya ta, in ka dawo ka goya ta, saboda kullum target ɗinta ta sargafe ka, kuma 'ya'yanta ya zanto su ne masu mutunci a wurinka. To amma Amratu bintu Rawaha radiyallahu anha, da yake malama ce, ta ce a'a, wannan kyauta mun yaba mun gode, amma ba za mu amsa ba. Mu je mu samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mu ji in yayi afamin ya tabbatar da kyautar sai mu amsa, in ya watsar da ita mu ma ban buƙata. Sai aka rankaya aka tafi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, eh, ni ina da gona na kuma ɗauka na ba ɗana Nu'man. Sai Annabi ya ce alaihi salatu wasalam, gaskiya ka kyauta, wannan kyauta ta yi, ka kyauta, madalla da kyauta, amma kana da sauran 'ya'ya? Ce ina da wasu 'ya'yan. Su ma ka ba su irin abin da ka bai wa Nu'man? Ce a'a ya Rasula, shi kaɗai na ware na ba. Sai ce to ka je ka shaida wa wani wannan kyauta, fa inni la ashhadu zur, ni ba na shaidan ƙarya, ba a min ƙarya, ba na yarda da ƙarya, kuma ba na son maƙaryata, ba za a yi wannan kyauta a gabana ba. To sai ya wargaza kyautan alaihi salatu wassalam. A don haka shi sa malam yake cewa duk abin da annabawa suka zo da shi, su Ahlus sunna ba su da bauɗiya, me aka zo da shi abin da suke ƙoƙarin su yi kenan. Ana fahimta? Shi sa na faɗa zan nanata, wai Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya ce da mu, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Idan Allah kuke so subhanahu wa ta'ala da gaske, to manzon Allah za ku bi sallallahu alaihi wasallam, shi ma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kaunace ku. Kenan mafhumul mukhalafa, kishiyar haka, idan ba ku bi Annabi ba alaihi salatu wasalam, to kuma Allah ba zai kaunace ku ba. Shi sa in an bi sa ana samun rama. Wa ati'u Allah war rasula la'allakum turhamun. Ku bi Allah, ku bi manzo, ko ku za ku samu rahama. Mutane sukan ɗauki cewa wai su Annabi sallam shine hayaniya da ihu da sowa da harigido da gangami. Ba shi ba ne. Bin sa shine me yayi kai ma kai, ya ya ce kai ma kai. Amma wai dan kai gangami da ihu da hayaniya da sowa ba shi ba ne ƙauna. Ana fahimta? Bari buga maka misali. Kai ne kana neman aure misali, ana fahimta? Ko in ce kuna neman aure, sai zama da cewa da kai da abokin takaran ɗin, ita yarinyar da kake so saboda tsananin ƙauna, ana fahimta? Fentin gidansu kai ma ka zo ka sa aka ma gidanku, saboda wai in baka abinda hankalinka zai ɗauka. Kullum kana raɓe, in ta sa farar riga kai ma ka sa farare misali. Gidansu da mota tana da fentin shuɗi, kai ma ka zo ka samu baba ka ce to lallai baba ya kamata a abin nan motar nan fentin shuɗi misali. Aka yi, ya zama na ita wannan yarinya tana son dankali irin na Hausa misali, kai ma kuma abincinka shikenan sai ka koma yadda ka san akuya, ba ka da abinci sai dankalin Hausa misali. Ina son hankalinka ya gane ne. Shi ko wancan ƙaunar ake yi amma bai tsunduma cikinta ba kamar yadda kake. To da kai da shi, sannan ƙaunar ta kai ga ita kai yadda take salon magana, ƙoƙari kake kai maka koyi magana. Ana fahimta? Duk irin yadda ta yi da komai kai, har ma ya zamana cewa saboda waɗanda ba san ka ba da suka yi magana suka ce a'a, ko kai ɗan uwar wance ce, wace ce, to ai na ga yadda kake magana da kaza da kaza ba ku da maraba. Ce a'a, ai ba kai dai malam bari kawai. Shi bai san ka ba amma saboda kamanceceniya. To shi ko wancan dai soyayya ake bugawa amma duk bai kai wannan matakin ba. To da kai da shi wa ya fi ƙaunarta? Na'am, shi wanda ya zautu ɗin nan. To saboda ƙoƙarin yake komai yayi. To haka bambancin wanda ke bin maganganun Annabi sallam da ayyukansa da wanda kuma shi bai da komai sai hayaniya da ihu da sowa, bambancin su kenan.
Wani ya zo ya samu bango yana sumbanta, akwai masoyi shi a gida, yana ta sumbantan bango. A wane ya zautu? Ya ce a'a, amurru ala diyari diyari Laila, ana kiran shi majnun Laila, uqabbilu dhal jidara wa dhal jidara, ya ce in sumbanci bangon gabas in koma na yamma, in yi na arewa in yi na gudu. Wa ma hubbu diyari shaghafna qalbi, ba wai bangon ba ne fa nake so, walakin hubbu man sakana diyar. Amma saboda akwai Laila tana can, to wai kaga wai zama da madaukin kanwa sai kai maka samu farin kai. Shine ni dalili na, saboda ba bangon ba ne matsala ta, a'a, Laila da take cikin gidan ita ce ta zautar da ni. Ana fahimta? To don haka sai malam ya ce fala udula li ahli sunna wal jama'a amma ja'a bihi al mursalun. Babu bauɗiya ko karkacewa ga ahli sunna wal jama'a game da abin da manzanni suka zo da shi. Duk abin da manzanni suka zo da shi, Ahlus sunna suna nan wannan wuri. To kuma ya za a yi mu gane abin da manzanni suka zo da shi? Hanyoyi ne guda biyu, ko dai Alqur'ani ko kuma sunna. Ba ka da ta inda za ka samu wani labari sama da wannan, Alƙur'ani ko kuma sunna. Shi yasa duk mutumin da ya ce maka wai bai yadda da hadisi ba, to ya fidda kanshi daga musulunci. Imamu Suyuti rahimahullah ya faɗi wannan a cikin wani littafi, Miftahul Janna fi Hukm al-Ihtijaj bis Sunnah. Yana cewa duk mutumin da ya ƙaryata hadisi da sharuɗansa da asalinsa da komai, to wannan faqad kafar, ya kafirta. Wa hushira ma'al Yahudi wan nasara, za a tashe shi tare da Yahudawa da Nasara. Saboda kana yaudaran kanka ne baka sani ba. Mecece yaudara? Yanzu ka ɗauki sallah kawai. In ka ce mu da mutumin da bai yarda da hadisi ba, ana fahimta, ina ka samo inda ake sallah? Zai ce maka ai sallah dama ana yin ta. Zai karanto maka ayoyi. Annabi Isa: wa ausani bis salati wa zakati ma dumtu hayya wa aqimi salata li dhikri. Annabi Musa. Annabi Isma'il: wa kana ya'muru ahlahu bis salati wa zakah wa kana 'inda rabbih mardiya. Inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi zi zar'in 'inda baytika al-muharram rabbana liyuqimu as-salah. Annabi Ibrahim. Ko sannan Annabi Shu'aib: asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha. Duka an mana bayanin suna sallah. To amma ka tambaye shi, ina son aya da ta nuna mani cewa irin sallan Annabi Ismail irin ta ce Annabi Isa yayi. Ka kawo min aya. Akwai ta Qur'ani? To ai kafirai ma, yadda nace muku, ai an ce mana suna sallah. Wa ma kana salatu ma inda albayti illa muka'an wa tasdiya. Ihu suke da ihu, su ma suna sallah. An mana bayanin yadda suka yi. To ka kawo min aya da ta nuna cewa sallah irin ta Annabi Ismail ita ce ta Annabi kaza. Zai ce maka ai summa auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa. Ai tun to ka kawo min nassi irin sallan Annabi Ibrahim da yayi a cikin Alqur'ani, ina take? To kaga wani abu ne mai kama da yaudaran kai. Ana fahimta? Shi sa malam, idan kana so ka rayu lafiya, ka gama lafiya, ka kuma kare lafiya, to ka bi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin ayyukansa da kuma maganganunsa, amma ba wani abu ba. Nothing more, nothing less, in ji Turawa. Kar ka daɗa, kar ka rage. Malam Yahuza ya ce mana lokaci yayi, za mu dasa aya nan insha Allah. Idan Allah subhanahu ta'ala ya sanya mu daga cikin masu rayuwa zuwa sati mai zuwa, insha Allah za mu ci gaba daga inda muka kwana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.